Sarauniya, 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 kin sace min zuciya. Eh, zuciya ta kin sace min, dan Allah ba ni so fa ki bar ni, in har kin bar ni shin ya zan yi, zuciya ragama na baki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Tafisu wallafar Zizon Fasaha. Jin motsin za a shigo ɗakin ne ya sa ta saurin komawa kan gado ta kwanta ta yi lamo uwa mai barci. Zama Antimami ta yi ita da Unna Muro da Dadi Almustapha ɗin. A nan ne suka ci gaba da hirar murnar sake haɗuwarsu guri ɗaya gami da ƙara nuna godiyarsu ga Allah. Su ne ba su tashi ba sai da magariba, sannan suka tashi don shirin yin sallah. Tsam ta miƙe gami da duba agogon hannun ta ga ƙarfe 7 ne da kusan minti 10. Komawa ta yi ta kwanta, ta san yanzu ko ta je ɗakin Sagir ba za ta same shi ba. Dan ƙila yana masallaci. Sallah ta tashi ta shiga shirin yi ita ma, misalin ƙarfe 8:40 duk mutanen gidan suna zaune a falo ana hira. Yayin da ta fi su kanta ke kwance a saman kafafun Inna Wuro da take mata susa a cikinsa, yayin da idanuwanta ke alimshe. Da sauri ta buɗe idanuwanta sakamakon ƙarar wayarta da ta ji. Tunaninta ko Sagir ne, don tun da take kiransa bai ɗaga ba. Ta yi masa uzurin ko baya kusa da wayar ne, gashi kuma iyayensu suna kusa, bari ta je ɗakinsa ta duba ko yana nan. Don gaskiya tana da buƙatar magantuwa da shi a keɓance sosai tun da shi baya gurin. Sake kiran wayar ta aka yi, bata gane mai nambar ba, abin da yasa kenan take ɗauka gami da mai da wayar ta ajiye ta a saman shafaffen cikinta da yake a rigingine take. Wani irin numfashi ne mai ƙarfi suka je na tasowa daga ta ɓangaren ɗakin Sagir mara misaltuwa kuwa. Da sauransu suka miƙe tare a kusan lokaci ɗaya don jin abin ba mai ƙarewa ba ne, musamman yaya Lawan da ya jima da sanin matsalar ciwon ɗan nasa. Haka ya zamto shine gaba wajen shiga ɗakin Sagir ɗin kamar zai kifa ƙasa. Gaba ɗaya suka kutsa kansa a cikin ɗakin, iske Sagir ɗin suka yi kwance a ƙasa, hannunsa na ta ƙoƙarin miƙewa zuwa inda durowa ɗin yake don ya saka inhalersa, amma ya gagara, abin da ya sa kenan sautin fusgar numfashin nasa ya ƙara yawa. Da gudu yaya Lawan ya isa ga durowar ya buɗe ta ɗauko inhaler ya ɗaura a hancin Sagir. Ya saita masa shi ya kuma hau shaƙa na tsayin mintoci, sannan fa numfashin nasa ya daidaita a hankali. Zuwa can ya miƙe zaune, tuni ya haɗa uban gumi. Suko sa Antimami sai dai sannu suke jero masa, yayin da ta fi so jirgin kuka tuni ya buɗe mata saboda tausayin da take ji na Sagir. Ya sake ɗaukan kusan rabin awa sannan ya dawo lafiya lau, kai ka ce ba shine wanda ke cikin halin mutuwa da rayuwa ba. Sosai suka ji daɗi har ma suka dawo falon har da shi gaba ɗaya. Ta fi su da kanta ce ta yi masa sabin ɗin abincin da zai ci, yayin da ta ga ya zauna a dining area ɗin. Tana zaune a kujerar da take fesin ɗin shi, gabaki ɗaya kallon ta gare shi yake, duk da ya lura sai ya ƙi biye mata, sai ma faman tsokanar Inna Wura yake yi da faɗin, tsohuwa ta ga angonta za shi kushewa duk ta wani ruɗe. Ita kam Inna Wuro sai dariya take yi ta ce, to ba dole ba ko ƙaramin ango. Dariya suka yi dukkaninsu, cikin fara'arsa yake furta, mutane da dama na wa tsofaffi kallon sauran mutuwa akan sauran mutane wanda suke cikin ganiyar ƙuruciya. Dan girgiza kai yayi tare da murmushinsa ya ci gaba da furta, san ba haka abin yake ba, a duk lokacin da Allah ya buƙaci komawar bawansa gare shi, walau yarinya ko babba ko tsoho, muddin lokacinsa yayi sai ya tafi ba daɗi ba ragi. Gyaɗa kai Dadi Almustapha yayi tare da furta, haka ne my son, fatan mu dai Allah ya cika mu da imani a duk inda mutuwa ta riske mu. Dukkaninsu suka amsa da amin ya Allah. Yayin da yaya Lawan yayi zuru cikin tunanin yanayin rayuwa. Yanzu ga cin amana ya sa shi ba shiga tsuntsu ba shiga tarko ba kuma aikin yi. Wataƙila da ya tsaya akan gaskiyarsa da yanzu bai san kan wani matsayi Allah ya ɗora shi ba ta hanyar ɗan uwan nasa. Amma son zuciya da izinin mata ya sa ya kai kansa ya baro. Shi babban tashin hankalinsa ma shine bashin bankin da ya ci na kimanin naira miliyan 9 yana ta bishashar banza da wofi da su. To yanzu ta wani hali zai biya su a halin da ake ciki yanzu? Da ko naira 5,000 baya jin yana da suma. Hira ke yi sosai amma zufa kawai ce take keto masa yana gogewa, musamman da ya tuno yanzu bai fi saura wata guda ba ma ma'aikatan bankin su juyo kansa kamar yadda aka tsara na biyan su kuɗin nasu. Taɓa shi Dadi Almustapha ya yi tare da tambayarsa da hannu alamun lafiya, share gumin gemunsa ya yi da babbar rigarsa tare da ƙaƙaro murmushin dole ya girgiza wa Dadi Almustapha kai tare da yi masa alamun babu komai. Daga can ɓangaren su Inna Wura kuwa, Anti Mami tsaf ta lura da nacin kallon da tafi suke wa Sagir, aikam cikin sa'a suka haɗa ido da ita, nan ta watsa mata wani kallo fuska a ɗaure.
Da sauri Tafisu ta ɗauke dubanta ga Sagir ɗin tare da barin gurin da yake, ta wuce ɗakin Antimami. Tana shiga ta fara kai kawo tana kallon siririn agogon da ke hannunta. Komawa ta yi bakin gado ta zauna tare da haɗa wani uban tagumi. Duk da ta baro falon ta shige ɗakin, amma hakan bai hana ta jiyo hirarrakin su ba. A can falo cikin yar dariya Inna Wuro ta dubi Sagir ɗin tare da furta, "Fata na shine ku fara rufe ni a makwanci na cikin salamar rayuwa. Don ko yanzu kam Allah ya ɗauki rayuwata ba ni da damuwa, tunda Ubangiji Allah ya sake haɗa mun kan zuriyata guri guda a zumunce. Ni kam ai alhamdulillah." Cikin kaɗa kai Sagir ya ajiye cokalin hannunsa, ya sa tishi ya goge bakinsa, sannan ya dawo kusa da Inna Wuro ya zauna yana faɗin, "A'a, mu dai ba mu gaji da ke ba gaskiya, yanzu ma muka fara jin daɗin rayuwa da ke da kuma iyayenmu. Don haka ki ma bar maganar nan tsohuwa, don Allah kaɗai ya san gawar fara a cikinmu." Miƙewa tsaye yayi masa sai da safe yana furta zai je ya sha magani ya kwanta don ya tashi da wuri, gobe ranar aiki ce. Nan su ma suka yi masa fatan Allah ya ƙara sauƙi da fatan wayar gari lafiya. Wucewa ya yi, su ma ba su ƙara jimawa ba, kowa ya wuce ɓangarensa. Yayin da Dadi Almustapha ya janye Antimami zuwa ɓangarensa. Suna shiga kam aka maido ƙofa aka rufe. Nan suka shiga jaddada wa junansu tsabar kewar da suka yi na shekaru rututu. Da kira Antimami ta samu Dadi Almustapha ya barta don ta koma ɗakinta. A cewar ta kada Salma ta yi tunanin wani abin. Shiko ya sake langwabewa kamar yaro yana faɗin, "Umu Salma, kunyar Salma kenan za ta hana a bani kulawar da aka saba bani a da mai kyawun nan? Ke da kamata yayi mu yi zaman mu a waje guda? Babu abin da zai raba mu." Cikin tsananin ƙaunar mijin nata Antimami ta koma jikinsa ta kwanta gami da furta, "A'a, ba haka ba ne abin Salma. Na san ba za ta iya kwana ita kaɗai ba. Ita fa da ta kwana ita kaɗai a ɗaki gwara ta yi kwanan gadi, masifar tsoron dare ne da ita, haka za ta yi ta kuka kamar wata jinjira ko yarinya ƙarama." Murmushi Dadi Almustapha yi tare da furta, "Kada ki ga laifinta matata, ai mutum rahama ne. Kuma zan yarje miki ki ci gaba da kwana a ɗakin ki a gurinta har lokacin da za ta tafi ita ma nata ɗakin. Amma da sharaɗin za a dinga zuwa ana bani kulawa ko?" Cikin kunya Anti Mami ta yi saurin fita daga ɗakin bayan matse ta da yayi, har sai da ta faɗa masa ta yarda da hakan sannan ya ƙyale ta. Haka Dadi Almustapha ya kwanta cikin farin ciki bayan sun yi waya da Dadi Albashir ya yi masa barka da sauka. A nan Dadi Albashir ɗin yake cewa da yake sai da suka biya suka sauke Baba Sani a gida ma da su Baba Asiya, sun dai jima suna hirar su sannan suka yi sallama. Jin motsin za a shigo ɗakin ne hakan yasa ta fi sauran ajiye wayarta da ta ɗauko da shirin kiran Sagir. Uwa mai barci haka Antimami ta shigo ta same ta a gadon. Ganin haka yasa Antimami ta je ta yi wanka ta dawo ta yi shirin bacci ta zauna a gefen gadon. Ta fara karanto musu addu'o'in kwanciya barci, tana gamawa ta tofe jikinta dan ta fi su ta shafe su, sannan ita ma ta kwanta a kusa da ita. Abin da idan ka gani gwanin burgewa, kai ka ce yaya da ƙanwa ne ma, ba wai ita ce ta haifi zuƙeƙiyar matashiyar kyakkyawar budurwar nan ta fi su ba. Kusan awa ɗaya da kwanciyar Antimami lokacin ta fi su ta tabbatar da bacci ya ɗauke ta. Don haka a hankali ta tashi ta ɗauki wayarta ta haska saboda ɗakin da duhu an kashe kwan. Haka ta fice fit uwa walƙiya. A hankali ta tura ƙofar ɗakin Sagir ta shige da sauri gami da maido ƙofar ta rufe kamar yadda ta same ta. A zuciyarta ta ƙudurta cewa yau kowane alwashi Sagir ya ɗauka a kanta na nufin barinta, yau sai ta sauke masa shi da salanta na cikakkiyar mace. Don a yadda take ji wutar ƙaunarsa na sake ruruwa a cikin ranta, babu abin da zai nema daga gare ta ta ƙi masa shi. Kan gadon shi ta hango shi kwance cikin shigar kayan bacci na short nika da farar singlet, ya yi ɗaiɗai kuwa. A gefen gadon nasa ta ɗan zauna tana kallonsa, kamun ta ɗaura hannunta ɗaya a kafaɗarsa tana girgizawa cikin rawar murya take furta, "Hubbi, please ka tashi." Kamar a mafarki Sagir ya ji muryar tata. Da sauri ko ya watsatsake ya miƙe zaune dandagar yana faman kallonta, dan shi ma bai jima da kwanciya ba saboda da ƙyar ya yaƙi zuciyarsa daga tsabar tunaninta sannan ya kwanta. Dan ko maganin da ya ce zai sha bai ma nema ba. Kallon juna suke yi ido cikin ido suna masu ƙara limewa a san junansu. Kusan mintuna 29 suna a haka babu wanda ya yi ƙoƙarin janye idanuwansa. A hankali ta ɗan matsa zuwa gare shi, babu tunanin komai ta kamo hannunsa ɗaya ta riƙe cikin nata. Idanunta har sun kawo ruwa ta furta, "To ni wani laifi na yi maka ne Nuri da kake shirin juya min baya, bacin ka san yawan tarin ƙaunar mu ga juna? Please ka yi wani abin mana, kada ka bari zuciyata ta buga don Allah." Ganin hawayenta na zirarowa ya sake karya masa zuciya, ƙaunarta ta sake hautsuno masa.
Nan ko da sauri shi ma ya riƙo hannunta duka biyun ya rantse su gamgam cikin nasa, yana girgiza mata kai, ganin alamun ba za ta bar ƙwallon ba ne har lokacin ya sa ya saurin kai hannunsa wanda ke ta famar rawa zuwa ga fuskarta. Sai dai kamun ya isa ya yi saurin janye hannunsa gami da miƙewa tsaye, ya fara taku har zuwa wajen wani new modern show glass da ke cikin ɗakin. Rungume hannuwansa ya bisa ƙirjinsa yayin da ya juya mata baya, kamun ya soma magana da cewa, ki sani abin da kike son mi na ci gaba da soyayyar juna abu ne ba mai yiwuwa ba. Wannan cin amanar aure ne. Ta fi so ki dawo cikin hankalinki, domin a gaskiya duk sanda nake miki ba zan bari shaidan ya ja ni ga hallaka ba, ina ji ina gani da tunanina da komai ba. Dan jinkirtawa yayi yana mai da numfashi kamin ya ci gaba da cewa, hakika rayuwa na so ki fiye da kowace mace budurwa, kuma ke ma kin san hakan. Na so ki zamo matata a rayuwa, amma da Allah bai sa hakan ya zama to ba, sai na saka hakan a cikin kundin kaddarar rayuwata, na kuma haƙura dan na san mutum baya auren matar da Allah bai kaddaro masa ba. Da fatan za ki fahimta, ki yi wa mijinki biyayya, ki kuma fidda ni a cikin zuciyarki da tunanin mun taɓa yin wata alakantuwa da juna ta wata siga ta soyayya face ta yan uwantaka da muke. Addu'a ta shine ki cire na ranki, ki bi mijinki ko kya yi rayuwa ingantacciya wacce za ta kai ki ga aljanna ranar gobe kiyama. Kin ji ko yar uwata? Saurin miƙewa ta fi su ta yi ta nufo shi, ta ja ta tsaya a bayansa kamun ta fara furta, wai me kake faɗa ne haka Nuri? Ni fa ba fahimce ka ba, domin har yanzu ƙwaƙwalwa ta nisan ka take gani ba na wani ba a matsayin miji. Fuskarsa babu alamun wasa, ya juyo ya dube ta kamun ya ɗauke fuskarsa kuma daga gare ta, yana kallon wani gurin daban ya fara cewa, ina so alakar mu da ke ta soyayya ta zo ƙarshe, domin ni na fidda ki a raina tun san da kika zama mallakin wani. Please and please ki bar ni ki je ki yi rayuwar aurenki, ko ni ma na samu nutsuwar zuciya har na samu wata wacce za ta maye gurbin ki a zuciyata. Katse shi ta yi cikin zubar hawaye ta hanyar ɗaga masa hannunta ɗaya gami da furta, dakata. Na gaji da jin waɗannan kalaman naka Sagir, shin ka san yadda suke tafasa kwakwalwata kuwa? Gyaɗa kai ta yi cikin murmushin takaici ta ci gaba da furta, na tanadi rayuwata domin rayuwa da kai a matsayin miji da mata. Amma da yake ku maza kusan haka kuke, ba ku da tabbas, har shi ne kake min batun samun wata a madadina a gaban idanuwana da jin kunnuwana ko Sagir? Ka koyi tunani wajen furta min kalaman nan naka masu kama da dalmar wuta a zuciyata? Sassauta fuskarsa yayi ganin yadda take mugun shi ta to kwalla uwa famfo a idanuwanta. Ya ce, ki fahimta Salma, dole ce ta sanya na hakan domin kaucewa fushin Allah a kanmu. Kin san darajar aure ta fi gaban wasa ko? Dakatar da shi ta sake yi da hannunta ɗaya tana furta, na ji wannan, kuma ko a Islama bai kyauta baka wanda baka so ba ko, wato a yi maka auren dole. Amma ka yi sani wallahi muddin ina raye ba zan taɓa daina maka kallon masoyi ba, sai dai ko bayan raina ka rubuta wannan ka aji, ba zan taɓa rabuwa da kai ba. Cikin rawar baki ya ce, kada ki yi haka Nimrat, sautari zaɓin iyayenmu yakan zamo mana alheri na rayuwa. Gani yayi ta bar ɗakin da gudu cikin ci gaba da sharar kwalla, binta yayi da kallo kawai kamun ya samu ya koma kan gadon ya kwanta jiki a mace, banda tunane-tunane babu abin da zuciyarsa ke masa. Shi kam ya rasa me ke damunta haka, tana yin abu kamar wacce ba ta da nauyin wani a kanta. So ya rufe mata ido. Shi fa gani yayi in kyau take so da cikar haiba to mijinta ya fi shi. Amma can wata zuciyar ta ce, Sagir ai so daban ne kuma ai. Rufe idanuwansa yayi, shi kam dai ba zai bari ta kai su mahallaka ba, zai san abin da zai yi kawai. Washe gari Litinin tun da wuri Sagir ya fice zuwa ma'aikatar mansu don shawarar da ya ɗaukar wa kansa kenan fita da wuri dawowa da daddare, don ya san in dai yana gida ta fi su ba za ta bar shi ba. Wataƙila yawan zariyar ɗakinsa da za ta dinga yi a samu matsala, don zuciya ba ta da ƙashi, za ta iya rinjayarsa a keɓancewar tasu wata rana. Uwa uba iyayensu ma su san hakan akwai matsala babba. Yayin da wajen ƙarfe 11 na washe garin ranar ta fi ta fito cikin shirinta ta yi kyau sosai. Amarya ɗan ya sharkaf da ita haka ta fito, ganin babu kowa a falon ko ta breakfast bata yi ba. Kai tsaye ta nufi ɗakin Sagir ta shiga ta ga wayan alamun baya nan, zuciya babu daɗi ta fito ta koma ɗakin su ta kwanta a gado tana ta faman juye-juye. Don ko da ta kira lambar sa kin shiga ta yi. Haka ta shiga damuwa a yinin ranar, don ko da Inna Wura ta ce menene ya same ta kamar tana cikin damuwa, sai ta ce mata babu komai, kanta ne kawai ke mata ciwo. Wasa-wasa haka Sagir ya dinga yi, baya zama a gida, wani lokacin ma a gurin abokanansa yake kwana. Ta fi su ko ba ƙaramin damuwa a rashin ganinsa ya ci gaba da haifar mata ba. Don ko ta kira shi ta same shi ma ba ɗagawa yake yi ba, sai dai ya yi mata text da cewa ta yi ta haƙuri dai Allah zai kawo iyakar komai. Damuwarta shine gashi gobe Lahadi za ta koma can Kaduna, kuma gashi shi Sagir ɗin ya ƙi bata dama a kansa, sosai jikinta ya ƙara yin sanyi. Washe gari Lahadi kam Da safe suna zaune a ɗaki ita da Antimami, tana ci gaba da yi mata nasiha akan rayuwar aure da kwatanta mata yadda za ta yi zaman ibadar aure domin cimma kowace nasara a rayuwa. Ana haka sai ga Innaura ita ma ta shigo, nan dai suka haɗu suka ci gaba da yi mata nasihohi masu kashe jiki. An yi nasara kuwa, a jikin nata yayi sanyi liƙis. Dadi Almustapha ne ya shigo ɗakin shi ma. Nan yake musu bayanin tafi ta fito su wuce don tafiyar gaggawa ta taso masa zuwa Kaduna. Nan ya shaida musu cewar matar manaja ɗinsa ne na gidan mai da ke can Kaduna Allah ya yi mata cikawa. Yanzu nan Dadi Albashir ya bugo masa waya yake shaida masa, shine ma suka yanke hukuncin bari kawai ya wuce da ita ba sai an tado wani ba tunda shi ma zai je garin yanzu. Su Inna Wuro suka yi mata fatan samun rahama, ta fi su kuwa daman ba wasu kaya ta zo da su ba, kuma dama a shiryenta take. Haka suka rako ta nan wajen motar Dadi Almustapha din da yake ya riga su fitowa. Nan suka same shi da Yaya Lawan a cikin motar, da yake ya faɗa wa Yaya Lawan ɗin inda zai je, shi kuma ya ce zai bi shi shi ma ya yi gaisuwar. Suna haka sai ga Hajiya Zuwaira ta taho akan kekenta ita ma. Nan suka buɗe wa tafi su kujerar baya na motar suka zaunar da ita. Haka ta riƙe Antimami tana kuka, da ƙyar su Dadi suka shawo kanta ta rage kukan. Haka suka fita daga gidan, su kuma suka koma ciki. Zuciyar Antimami ta yi wani iri, don gaskiya ita ma kewar tilan 'yar tata ya mamaye ta. Kimanin ƙarfe 3 saura suka iso, sosai su Momi da kaka Mamani suka yi ta murnar ganin su, musamman tafi su. Sai da suka ci abinci, sannan su Dadi suka wuce gidan gaisuwar wanda har da Momi aka tafi. Gidan yayi saura daga Tafisu da ke zaune a falo sai kaka Mamani da ke can ɗakinta tana sallar la'asar. Wasu ƙwalla Tafisu ta share lokaci ɗaya ta yi cille da wayarta don takaicin yin take ta faman kiran layin Sagir amma ta ƙi tafiya. Mikewa ta yi da zummar komawa ɗaki, a daidai nan ne Haidar ya shigo falon cikin sauri, zuciyarsa babu daɗi don tun safe suke faman aiki a cikin barak ɗinsu. Bai samu kansa ba sai a yanzu, duk da ya san yau ce ranar dawowarta, gashi kuma har ƙarfe 5 ta shigo na maraice. Sanda ya shigo harabar gidan nasu bayan fitowarsa a motarsa, furtawa yake a ransa ko goman dare ne yau sai ya je Abuja ya dawo da ita. Sai dai mamakinsa ya ƙare lokacin da suka yi tozali da juna. Sosai ya tsaya cak yana kallon ta, uwa wata baƙuwar halitta, ita kuwa ya tsina fuska ta yi gami da watsa masa wani kallon banza. Ta figi wayarta da ke kan kujera ta ƙarasa shigewa ɗakin su ba tare ta ƙara waiwayowa kansa ba ma. Ransa ne ya ji yayi mugun ɓaci da abin da ya ga ta yi masa yanzu. Wato yarinyar nan dai babu ranar da ta saiti kenan ko? No, ta yi kaɗan wallahi. Yayin ƙura kenan zai bi ta saman sai ga kaka Mamani ta fito, dole ya lafa gamir ɗan sakin fuskarsa ya wayance da faɗin, tsohuwar matar barka da fitowa. Ballar goron ta kaka Mamani ta yi ta dube shi gami da cewa, kai ni raba da maganar nan taka, zagayo nan ina son magana da kai. Zagayowa ya shi ma ya zauna kusa da ita yana sakin wani ɗan saurayin murmushi gami da furta, "Oke, kai Allah ya sa dai kalaman soyayya za a baibaye ni da su yau, saboda tunda muka fara faɗa da ke na bar jin su daga gare ki, my lovely old wife." Hararsa kaka Mamani ta yi gami da furta, "O ni yasu, kai dai kunya ta yi maka ƙaura ko? Ka ji da shi dai, kalaman soyayya idan kana son jin su, ka je ga sabuwar matarka can ta yi maka su. Ni tsohuwa babu abin da zaka samu ai, banda ma na dinga yi maka feshin dusar goro." Wayan cewa yayi kamar bai san ta dawo ba ya furta, "Oke, har ta dawo kenan?" Eh, ta dawo, ita da su babanta suka dawo. Saboda sun zo yin gaisuwa ne nan garin, ba su jima da tafiya ba ma tare da Zinat suka tafi. Ya ce ayya Allah ya ji kansu, ta ce amin. Kamun kuma ta ci gaba da faɗin, abin da ya sa ka ji na ce ka zo ka zauna za mu yi magana da kai shine dan in ji wani shirye-shirye za ka yi wa taron bikin naku ta ɓangaren ka. Dan ba na son a ja lokaci gaskiya. Wani daɗi ne ya ziyarce shi jin tarewar Tafis ta zo, amma sai ya kanne a zahiri ya furta, shiri kuma kamar wanne kenan? Hararsa ta kuma yi gami da furta, kada ka maida ni ƙaramar yarinya mana yaron nan. Shirin auren ne baka sani ba? Miƙewa take shirin yi tana mai furta, to bari na wuce ni. Idan ka sani sai ka zo daga baya mu ƙarasa tattaunawar. Da sauri ya riko ta, ta sake komawa ta zauna yana furta, ya haƙuri don Allah zauna na fahimta yanzu. To ina sauraron ka. Amsar da ta bashi kenan. Sai ya fara da faɗin, da yake abokananmu na ta yi min complain an yi ɗaurin aure ba sani ba. Sai Abbas ne ke ta faman ba su uzurin yadda za su fahimta. Shine na ji Abbas ɗin yana cewa su yi haƙuri za a haɗa musu fati ko guda 5 ne idan bikin ya zo. Katsa shi kaka Mamani ta yi ta ce, kai dakata min da Allah, wane ne zai yi wannan bidiyoyin naka? Wannan ai ba neman albarka aure ba ne, don haka ba da mu ba. In ku canya ku abokananku za ku yi sai ku je ku yi ta yi, amma babu inda Tafisu za ta je da sunan fati. Kar yadda kai yayi ce, Allah ko kaka mama ne, ba ni na tsara hakan ba, Abbas ne.
Sake katse shi ta yi da faɗin, "Kira min Abbas ɗin shi ma ɗin a waya na yi magana da shi." Hakan ko ya karkata gami da zaro wayarsa aljihunsa ya kira Abbas, sannan ya miƙa mata. Bayani ta yi masa ra'ayal aini, ta cashe shi tsaf kamar yadda ta yi wa Haidar ɗin. Lokacin kuwa Abbas yana gida suna tare da matarsa, kamar su yi dariya a tare, sai dai suka kanne domin sun san halin kaka mama ne. Don haka da to kawai yake amsawa, yayin da ita kam ta ci gaba da cewa, "To don haka mu dai nan dangi taro ɗaya za mu yi na walimar saukar Ƙur'ani. A ci a sha a raba Alƙur'ani da tasbaha, kowa ya kama gabansa. Don haka ko idan za ku yi fatin ku, ku ji Allah ya taimaka. Amma ba da mu da jikata ba." Abbas ne ya amsa da faɗin, "Hakan za a yi insha Allah hajiya kaka mama ne." Ta ce, "To yayi, Allah ya shirya mun ku yayi muku albarka." Amin ya amsa da ita, sannan ta miƙa wa Haidar wayar ya karɓa ya katse kiran. Duban sa kaka mamani ta ce, "Magana ta biyu, na ji babanka ya ce kun gama shirin gidan naka, komai an kammala. Kaga kenan yau muna Litinin. To jibi Laraba insha Allahu za a yi walimar, a kuma ranar ne dangi za su kai maka matarka. Don haka wallahi ka buɗe kunnuwanka ka ji ni da kyau. Muddin na kama ka da cin zalin yarinyar nan, ni da kai ne, don ka san ni na san ka. Sannan kuma ita ma na faɗa mata hakan, da ka yi mata abin da bai mata ba, to ta bugo waya ta faɗa min, takanas zan je na ɗauko jikata don ba gajiya muka yi da ita ba." Sosai yake ji a cikin ransa na kashedinta kan wannan kafaffiyar yarinyar mara kunya. Tunaninsa yanzu ya ta'allaka ne da yadda ba su san tafi su yanzu ta wuce tunaninsu ba a fagen dagiya da kafiya ba, amma jira yake yi ta shigo hannunsa zai san yadda zai bi da ita kuma. Wani guntun murmushi ya saki a fuskarsa wanda shi kaɗai ne ya san ma'anar hakan, yayin da kaka mamani ta ci gaba da cewa, "Abu na uku kuma na ƙarshe shine sutura. Ba wai ina nufin ka je ka haɗo mata lefe ba. So nake yi ku je da ita ta zaɓi abin da za ta saka wanda ranta yake so a jibin idan Allah ya kai mu. Kaya ne na sawa muna da su, ba naka take jira ba." Murmushi yayi wanda har sai da sautinsa ya bayyana, sannan ya furta, "An gama hajiya kaka mamani." Miƙewa kaka mamani ta yi ta ce, "Bari je na sa ta shirya." Shi ma miƙewa yayi ya wuce ɓangaren sa kai tsaye. A can ɗaki kuwa babu yadda za a yi tafi su ta musawa umarnin kaka mamani lokacin da ta je mata da maganar za su fita siyan suturar biki. A ranta kamar za ta fashe da kuka lokacin da kaka mamani ta fita. Dama daga wanka ta fito, don haka wasu Pakistan ɗin riga da wando ta saka masu ruwan madara, ta yafa mayafinsu, ta yi matuƙar sosai. Uwa ka sace ta ka gudu, duk da babu wata kwalliya a fuskar ta ko kaɗan. Wasu flat shoe ta saka masu gashi, sannan ta nemi guri ɗaya a gefen gado ta zauna, ta yi tagumi gaba ɗaya, ta ma rasa abin da ke mata daɗi. Amma ta san yana daga cikin abin da ya sa ta nauyin zuciya fitar da za su yi yanzu da shi. Kwata-kwata ta tsani abin da zai kusanta ta da shi. Sauke hannunta ta yi da sauri gami da ƙaƙaro murmushi lokacin da kaka mamani ta dawo tana shaida mata ta fito, gashi can a mota yana jiranta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zuciya ta kasa ce min, don Allah ba ni so fa ka bar ni, in har ka bar ni shin ya zan yi? Zuciya ragama.